Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya, da fatan kuma kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu, alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da kalan buƙatunsa na alkhairi Allah ka biya mar. Tsautsayi da hasara Allah ka kiyaye mu, alfarman Annabi. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wannan sabon sirri, wato a wannan gida mai albarka, wanda kuma in dai kuna bibiyar mu ta wannan gida mai albarka, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, za mu ta kawo muku abubuwa na ci gaba. In Allah ya so ya yarda, in dai kuna bibiyar mu lokaci dai zuwa lokaci, in Allah ya so ya yarda, sabida duk lokacin da muka samu wato dama, za mu sake muku wato sirrika da yardar Ubangiji, insha Allahu. Kuma kar kuna jin wai ba kwa jin mu ko da wane lokaci, to gaskiya yanayin ayyuka ne da uzurrurruka haka. Shi yasa ba koyaushe za mu ta kawo abubuwa a cikin wannan gida ba. Amma insha Allahu duk lokacin da muka samu wato dama, za mu kawo muku sirrika da yardar Ubangiji kala kala kuma daban daban in Allah ya so ya yarda. Duk lokacin dai da kuka ga mun saki abu, to ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, domin daga mun saki abu kuna samun abubuwan da yardar Ubangiji insha Allahu. Kuma ku yi sharing, sannan ku yi mana like in Allah ya so ya yarda, domin waɗansu ma su ƙaru gaba ɗaya. To wannan sirri mai albarka yana ƙunshe wato da jalabi, dafa'i ne kuma jalabi ne. In Allah ya so ya yarda, ‘yan uwa ku daure ku yi wannan. Insha Allahu jalabi ne kuma dafa'i ne. Wato yana kawo wato samu, wato da kuma duk abin da za a yi ma wato ko na asiri, in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji abin ba zai same ka ba in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu kuma za ka ga samun ka ya ƙaru in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka ana yin wannan abubuwan da kuka gani, ana yin kuma kursiyu. Wato kursiyu kun san ita ma da dafa'i ce, ko da mutum zai lazumci karanta ta, wato dafa'i ce, duk abin da aka yi ma da yardar Ubangiji abin ba zai same ka ba. Ana rubuta ta ƙafa 111 tsawon sati ɗaya insha Allahu ana sha. Allah ya.